لله الذي أنزل على عبده الكتاب أولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, mai albarkar albarka, yammacin Juma'a 21 ga watan Ramadana, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin ƙarshe na wannan wata mai albarka, wanda ba za mu gushe ba muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sada mu da dukkan wata rahama da jin ƙai da ke cikin wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah, duk wata albarka da wata falala da duk wani alkhairi da kake saukarwa a cikin waɗannan kwanaki, Allah ka ba mu babban rabo.
Amin.
Duk wata kariya daga masifa, sharri da fitintunu, ya Allah kai mana babbar kariya daga gare su.
Amin.
Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka dinga aiko da saƙonni da wayoyi, duk da wayoyin a kashe suke, amma na ga tilin messages gaskiya. Allah saka da alkhairi. Sai na ɗan fahimci ashe ni ma ina da ɗan amfani. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
An jajanta a kan rashin lafiya, tabbas an samu jarrabawa, amma alhamdulillah, yadda ake cewa ɗan kakkaɓa fayar ko. To alhamdulillah, gashi Allah ya dawo da mu an samu sauƙi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ga duk wanda mai lura zai fahimci tun daga kwana 5 kamar network ɗin yana ɗan fluctuating ƙasa ƙasa, fitilan tana ta zama half current. Ina cikin karatu kwana 4 5 ɗin da suka wuce, wani lokaci fisgo karatun nike fisgowa da ƙyar nike jawo shi, ya ja ni in ja shi haka ne in lallaba ba tare da kun sani ba. To amma mai hangen nesa da lura zai fahimci cewa fisgo shi nike yi fisgowa. Amma alhamdulillah, Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Kuma ya sanya jinya ta zama kafara gare mu da sauran marasu lafiya gaba ɗaya.
Amin.
Dama mun tsara cewa rufe karatunmu zai kasance ranar Lahadi insha Allah, wanda a lissafinmu da kafin jinya ta shigo tsakani muna sa ran ya kasance an gama Suratul Taghabun. To amma ni kullum a karatu gamawa gamawa ni bai gabana gaskiya, duk inda aka tsaya an gama, ma'ana an kai saƙon ake buƙata. So a ce wai an kai kaza ko aya ɗaya ne ta rage, to za mu iya barinta in dai ba za mu bata haƙƙinta ba.
Ba wani abu, sauran ayoyin da aka samu Allah ya musu albarka. Saboda haka in ya kasance sauran aya ɗayan ƙarshe, ba za mu iya barinta, aya biyun ƙarshe, aya ukun ƙarshe, sai dai ba haka aka so ba, da an so ya kasance an gama. So amma cikin abin da aka samu ya kasance akwai albarka da fa'ida. Na yi alkawarin cewa ba za mu ansa tambayoyi ba sai a ƙarshe, amma da aka miƙo min tambayoyi sai na ga wata tambaya da ta sani murmushi, sai na ce kuma ba laifi in na ɗan ba ku dama ku murmusa. Mai tambaya daga ji dai ina jin alamar mace ce, wallahu alam. Ko da yake mata suna da baiwa. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya mai albarka, amin. Allah ya sa kafara ce, kafara ne malam, Allah ya baka lafiya, amin. Sheikh, dan Allah a bani shawara yanda zan yi tsananin kuka yayin addu'a. Malam, ina so in ga ina kuka lokacin addu'a amma na kasa. Yawwa, kun ga ya samu lada yanzu. Sheikh, dan Allah ina barar addu'a, ina da buƙatu masu girma. Don Allah ina barar addu'arka da sauran 'yan uwa. Allah ya ƙara ma Sheikh lafiya mai tarin albarka. Ina godiya, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Wace shawara za ku ba shi? Ya ce yana so ya ga yana tsananin kuka, ba kawai kuka na irin jeka na yi kan nan ba. A kuka lokacin addu'a ko kuma kuka na tsoron Allah baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake nuna tasirantuwar zuciya ga abin da take ji na ƙur'ani, ko tasirantuwar zuciya da abin da ta saurara, ko me, sawa'un ƙur'ani ne ko ba ƙur'ani ba, wani abin da ya motsa zuciyarta dai da zai farkar da ita ta fahimci wani girman, ta fahimci girman abin da take fuskanta ko haɗarin da take ciki na saɓon Allah ko ma dai menene. Wannan baiwa ce kuma falala ce daga Allah subhanahu wata'ala. Hasali ma daga cin abin da yake nuna cewa kuka lokacin ambaton Allah abu ne mai kyau, hadithin Abdurrahman bin Auf, wanda hadithin Abu Huraira, wanda manzon Rahama sallallahu alaihi ya ba mu labari mutane bakwai wanda Allah subhanahu wataala zai lulluɓe da inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Wa rajulan dhakara Allah khaliyan fa fadat ayna, da mutumin da yana zaune yana gefe inda ba wanda yake ganin shi, sai ya tuno da Allah, ko ya karanta wata aya ta Allah, ko ya kalli wata halittar Allah, ko ya kalli dutse ko ruwa yanda yake sauka, ko wata bishiya mai ban mamaki, sai kawai sai hawaye ya gangaro masa saboda tsoron Allah. Ya ce khaniya na inda ba wanda yake ganin shi, domin ya kasance akwai tsananin ikhlasi da neman yardar Allah. To kaga an ambaci fafadat ainahu, kuma ka kalli lafazin fadat, ta dinga idanun suka dinga ambaliya, ambaliyar hawaye. Mana wani hawayen yana tunkuɗo wani, wani yana tunkuɗo wani. Kuka lokacin da mutum yake addu'a yana da dalilai da yawa. Wani zai yi kuka ne saboda tuno girman wanda yake roƙo, wanda shaida zai mun sai kai Allah na zube a gabanka, Allah kaza, wannan feelings ɗin da wannan abin da yake ji a zuciyarsa sai ya tunkuɗo hawaye, ya sa zuciya ta sosu, ta motsa. To su kuma idanu jakadun zukata ne, sai kaga suna fitar da mai'un ido, shine hawaye. Wani yana hawaye lokacin da yake roƙon Allah, idan roƙon Allah yana da alaƙa da wani zunubin da ya yi ne, in ya tuno yadda ya saba ma Allah, yadda Allah ya rufa masa asiri yake masa ni'imomi, amma shi ne fa ya je ya yi zina, shi ne ya yi kaza, shi ne ya yi kaza, to zuciyarsa sai ta motsa, sai ya fashe da kuka. Mun fahimta? In ya tuno da Busharori da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayansa na cewa kar su yanke ƙauna, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, da makamantansu. Sai kawai ya fashe da kuka. Wani na shida shi kuma daɗi roƙon Allah. To wannan ganawar, kaga yanzu ganawar ba ta asali ba tana da alaƙa da abin da yake roƙa ba ne. Shi yana ɗaukar addu'a a babin wani tsani ne da zai gana da Allah, ya baje zuciyarsa a gaban Allah. Sawa'un an karɓi addu'arsa ko ba a karɓa ba, shi ilimin kimiyyar hawaye, kowane hawaye a cikin hawayen nan kowanne akwai yadda yake fitowa, kowanne akwai yadda yake gangarowa, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah yake bayani. Hawaye lokacin addu'a, idan aka yi hawayen tare da ko ba dan addu'a ba akwai lalato, ina ga kuma in ya haɗu da lokacin addu'a. Mun fahimta? To amma shin yana nufin wanda bai yi hawaye lokacin da yake addu'a ba addu'arsa ba za ta karɓu ba? A'a. Shin yana nufin wanda bai kuka lokacin da yake addu'a bai da tsoron Allah? A'a. Ba haka yake nufi ba. Babu ma da yawan za a cikin zuciyarka, asalin yaƙininka da shi, asalin alaƙarka da shi, asalin jiyanka da shekaran jiyanka kafin ka zo lokacin addu'ar yanzu. That is what matters. Shine abin da yake da daraja, yake da kima a wajen Allah. A mutum ya yi aikin a shaɗa sai yanzu ya zo, duka waɗannan wasu sinadarai ne da su suke haɗuwa. To inda za a ce duk an same su sai kuma kuka ya zo, to nurun ala nur, haske bisa haske. To amma ba a same su ba sai a ce a algafarta malam, kada kukan ya zo amma a samu waɗancan, wannan yafi. To mu da zuwan kuka, saboda rashin zuwan kuka sanda ka buƙace shi a irin wannan yanayin, to ya kai a ɗanyi kuka saboda rashin zuwan kuka, sai ka ji kukan ya zo. A kan makan labarin aya don mu yi kuka. Ci gaba. Ai mun gama ansa tambayar, shi kenan mu ci gaba.
نعم يا شيخ.
بما تعملون خبير.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Adam ya raya majalisi har tsawon kwana 2. Ni ma na bibiya wani ɓangare na amfana. Kwarai da gaske na amfana. Daga cikin abin da na amfana da shi mai matuƙar muhimmanci da ya zo fassara fa'aminu billahi wa rasulihi, yi fassara ce ‘yar haka. Ma'ana wacce ta kai a jinjina mata, wacce take alaƙantar da fa'o da aka ambata da kuma tabbatar da cewa mafita ga wanda kamar da aka ce a latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Hankalin mai wa motsa zukatarku da aka yi ba ana nufin ku ɗimauce ku firgice ba ne, eh ku motsu, amma domin motsawar ta taimake ku wajen bin mafita. Mecece mafitar? Mecece mafitar? Ita ce fa'aminu billahi wa rasuli. Idan ba a manta ba, mun ambaci cewa ɗaya daga cikin malaman aƙida mai fassarar sharhu tahawiyya, Ibn Abil Izz ad-Dimashqi, da shi da sauran malamai na Ƙur'ani sun ambaci hujjoji guda 7 daga ƙarshen suratu Yasin bayarwa bayan mutuwa bisa la'akari da halitta a lokacin da babu komai. Ma'ana al-istidlalu bin nash'atil ula ala nash'atil akhirah, kafa hujja da al-istidlalu bi ikhraj ad-didd min ad-didd. Ashe ba ku manta ba akwai network. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Allah subhanahu wa ta'ala Wanda daga cikin isarsa da buwayarsa da izzarsa da isa ce afara aitumun narar lati turun, sai ya ce mene? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Ashe wutan asalinta daga ice ne, daga bishiya. To wannan wanda ya iya wannan, kai ka ce ta yadda wanda ya rididdige ya zama ƙashi ko tana magana akan wanda iliminsa bai da farko bai da ƙarshe, ba abin da yake koyuwa a iliminsa. To wanda yake da irin wannan tumbatsatsen ilimin, iliminsa ya tumbatsa, har kana magana akan wai akwai abin da zai gagare shi, kai kana lissafi ne da takaitaccen kwan ya zo. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin, lafazin biqadirin al-qudra kenan, kamalu qudratihi, cika da tumbatsar ƙudurarsa da ikonsa, da ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ay qadirun ala kulli shay'in. Al-khalq al-asghar, kafa hujja da halittar babban abu domin tabbatar da cewa ai ƙaramin abu wanda bai kai wancan girma ba, to ai shi yafi sauƙi a iya halittarsa. Me babban abu? La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharan nasi la ya'lamun. Inna aktharan nasi la ya'lamun. Mutane ba su sani ba. To Allah subhanahu wataala sai ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Yanzu wanda ya halicci sammai da kasai ba zai iya halittar kwatankwacin su ba? Me ake nufi da kwatankwacin? Kwatankwacin su irin halittar su, to sai a dawo da su kamar yadda suke. Ko kuma ma wani ya ce bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum, da Allah ya so sai ya halicci wasu sammai bakwai, wasu kasai bakwai inda abin da yake ci ba abin da ya gagara Allah. Sai dai da wannan ne to da abin biyar. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da wannan ayar da fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, waɗannan jumlolin guda biyu ala arada Allah, saboda wata hikima ce Allah ya so halittar sammai da ƙasai a ɗauki kwana shida, ba din ana buƙatar kwana shida ba. Inda Allah ya so sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu kawai kun ne fa yakun. Mun fahimta? Saboda haka ba shi yasa Allah subhanahu wataala shi lafazin min din da ya kore gajiyawa ko a wata gajiya ko mun kankantanta, tana kore gajiyar da ta samu mai aiki ko da a ƙasa da sekon ɗaya ne. Duk abin da zai iya ɗaukan suna lokaci da za a iya gajiyawa a cikinsa ƙasa da sai za a tayar da kuran da ya so ya tayar da kufa kunne. In aka ce kun ɗin, to fayakun ɗin shi ma yana cikin kun ɗin. Mun fahimta? Ma'ana da an ce kun, to ai an kumaji da ƙaraji akan abin duniya, wallahi al'azim bai gama sanin Allah ba. Saboda ne wa rizquka bainal kafi wan nuni, arzikinka gaba ɗaya bawan Allah yana tsakanin noma mai cewa kun ɗin nan shine kake ɗaga hannu ka roƙe shi. Shin akwai tashin hankali? Akwai damuwa? Kuma shine cewa kun ɗin nan shine kuma ya ce ka roƙe shi, shine kuma in baka roƙe shi ba yake fushi da kai. Me kuma ƙwaƙwalwa za ta fahimta in ta kasa fahimtar wannan? Saboda haka na musalihan ba sai dai ya je yana murmushi, yana farin ciki, saboda yanayin yadda Allah yake nuna maka Cewa shi mai tausayi ne, shi mai rahama ne, shi mai kaza ne, shi mai kaza ne. Daga cikin irin waɗannan ayoyin da wallahi wani lokaci ko a sallah duka irin waɗannan bayanan da muka kona falalar Allah da yadda yake ansa addu'a da yadda yake jin tausayi, da wannan ayar tana tabbatarwa. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake saukar ma bawansa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya su bayyinat din aiko da manzon duka domin ya fitar da mu daga duhu zuwa haske. Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Lallai Allah mahaliccin samai da kasai game da al'amarin ku fa mai tsananin tausayin ku ne, mai jin kai gare ku. Wannan fa shine mahaliccinka. Takaice a hujjoji guda bakwai waɗanda malamai suke ambata a ƙarƙashin hasken ƙarshen ayoyin suratu Yasin waɗanda suke tabbatar da tayarwa a bayan mutuwa. Daga cikin aƙida ce wacce Muhammadu ne sallam kawai ya zo da ita, amma in ma sun yadda akwai rayuwa bayan mutuwa, to rayuwa ce ta ruhi, ba rayuwa ce ta gangan jiki ba. Mun fahimta? Falsafa ce, ma'ana rayuwa ce ta rayuka, ba rayuwa ce ta gangan jiki. Fi sudurikum, sai ce mene? Fasa yaquluna man yu'iduna, yu'iduna dawowa. Qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Me asa an yakuna qariba? I'adatukum, dawo da kuɗin. To yanzu duk abin da ya tafi sai ‘ya'yansa suka ce, ina baba da kika ce ya dawo? Sai kawai ta kalle su ta ce, a ai ina nufin hularsa ce ta dawo. Za su yadda, ha mama ya zaki ce kuma ya dawo? Ha, in aka ce ya dawo, shi ɗin ne ake nufi ya dawo, ba hular shi ba, ba takalminsa ba, ba sallama. Sun tabbatar da rayuwar bayan mutuwa, rayuwa ta gangar jiki. Idan suna jin cewa su maɓuɓɓugar maganansu daga Banu Isra'ila ne da Yahudawa, to annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ba mu labarin abin da ya faru da mutanensa lokacin bi ba'dha. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Suwa aka faɗa ma wannan? Banu Isra'ila. Wa ya faɗa musu? Musa alaihi salam. Ashe Musa ya faɗa musu cewa Allah zai tayar da su. Saboda haka aqidar ko tunanin cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzanmu mai daraja, shi da ma ba annabin Allah ba, da ya zo yana cewa da mutanensa, ba yana cewa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad, ko kaga yana faɗa, yana tunatar da su kiyama, yana tunasar da su cewa akwai kiyama kuma akwai hisabi, akwai da Allah. Ku yi imani da Allah bisa dukkan abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi, daga ciki kuma imani da tayarwa bayan mutuwa. Mun fahimta? Wa rasulihi, haka nan ku gasgata manzancin da manzansa ya wannan siffar wannan ayar bishara ce gare shi cewa insha Allah zai hau tudun mun tsira a gobe kiyama. Saboda a cikin inuwar wannan ayar zaka fahimci cewa fa'aminu billahi wa anzal kenan. Mun gane? Kamar yadda Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi. To amma a uslubin larabci akwai da balaga, akwai abin da ake kiransa al-iltifat.
Wannan maudu'in ko wannan topic ɗin a Larabci mai ƙara ma magana daɗi da amo da sihirce ƙwaƙwalwa. Al-iltifat. Me ake nufi da liltifat? Shine ana yin al-iltifat min al-ifradi ila al-jam', al-iltifat min at-tadhkiri ila at-ta'nif. Wani lokaci ana yin al-iltifat da Allah da manzansa da littafin da muka saukar. Amma bai ce kuma ku yi imani da mu da manzanmu da littafin da muka saukar ba. A'a, ku yi imani da Allah da manzansa da littafin da hasken da muka saukar. Mun fahimta a Qur'ani. Mun fahimta? A nan me dalilin da yasa aka yi al-iltifat? Shi hasken da Allah ya saukar ɗin, Allah yana so ya isar da saƙo zuwa ga zukatan masu sauraro cewa ana so ku riƙe hasken nan. Mun fahimta? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'at rihun asifun. Ko ga sunan a kai har a Fatiha ma gashi nan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik. Akwai kyauta, kyautan ma kuma ta daren 21 na Ramadan. A'a, a'a, ban siyar ba, ko sai mun harba makanawa ne su ba masa. To amma da yake an yi al-iltifat sai ya iyaka. Good morning. To me yasa aka ce iyaka a nan shi a Fatiha? Ba ce iyahu ba. Mun fa'idantar da tsabar ikhlasi saboda al'qurb ila Allah subhanahu wa ta'ala. Da wasu hikimomin waɗanda ba wannan ba wanda malamai suka ambata. To mu dawo ayar mu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa nurin ladhi anzalna. Mun samu wannan fa'idar wacce take tabbatar da hikimomi da yawa a littafin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. An-nurin ladhi anzalna, hasken da muka saukar. Me hasken da muka saukar? So amma an-nur a Qur'ani so da yawa yana zuwa da ma'anoni guda biyar so da yawa. Ko dai nurur Rahman, hasken Allah, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ko kuma nuru al-iman a cikin Qur'ani. Aha. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Uku kenan ko? To nuru kuma yana zuwa da ma'anar akwan, ma'ana nur na haske, kishiyar duhu. To shi kuma ina ya zo? Inda ba ana nufin hasken Qur'ani ba ne, ba ana lamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, ba shi ba ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, ba shi ba ne. Na'am, jazakallahu khairan. Waja'ala adh-dhulumati wan nur, ana nufin nur ɗin nan haske ne na imani ne kishiyan kafirci, shi kuma duhun nan ana nufin duhun kafirci, sawa'un Haske na Allah ne, haske na Qur'ani, haske, ai kaga duk dai babin imani ne. Sai a nan ne kadai waje ɗaya tilo, nan ne kadai ake nufin duhu da ma'ana, da ma'anar duhu, haske bi ma'ana haske da kake gani. To tunda mun ambaci wannan fa'idar ta zulumat wa nur, babu laifi mu cike fa'idar. Me dalilin da yasa zulumat suke zuwa a jam'i a Qur'ani? Amma dalilin siyakin yana taimakawa ka gane sirrin da yasa aka yi haka. Ma'ana a kowane jerin gwanon inda aya ta zo akwai dalili, amma kuma a jimilla a kuɗin goro a taƙaice za ka iya cewa kawo nur a singular a kan guda ɗaya aka ɗayan tashi yana nuna ƙur'ani haske ne. Wannan lafazin jama'a yana tabbatar da cewa duk zuciyar da babu ƙur'ani a cikinta akwai duhu, duk ƙwaƙwalwar da babu ƙur'ani a cikinta akwai duhu, duk gidan da babu ƙur'ani a cikinsa akwai duhu. Ba ƙur'ani ina nufin izifi 60 a ajiye ba, a'a, ƙur'ani karantawa da aiki. Ƙur'ani da a daren ya karanta ƙur'ani haske ne gare shi. A'a, ka tuno dalilin da ya sa manzon rahama sallallahu aka ruwaito daga gare shi yana addu'a, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'zim wallahi al'azim, wallahi al'azim so uku. Gwargwadon hasken da zaka samu a wajen Allah, gwargwadon hasken kabarinka, gwargwadon haskenka a filin kiyama, gwargwadon hasken ka a farfajiyar kiyama. Daidai gwargwadon rukunka da Qur'ani, karanta shi da aiki da shi da haskakuwa da hasken shi, rana ta faɗi yana da hasken Qur'ani, hasken Qur'ani ya raka shi har kabari. Hunalika yahnihi matilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwatil izzi yujtala. Allah ka haskaka mu da hasken Qur'ani, ka azurta mu da haskakuwa da haskensa, ka sanya hasken Qur'ani ya raka mu har kabari. Muna yammacin Juma'a da martabar da Allah subhanahu wata'ala ya taskance a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da.